Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Fatima. A barkamu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka. A yau za mu tattauna game da wani abu da kusan kowa yake fuskanta, wato shine ciwon kai. Wani lokacin ciwon kai yana da sauƙi, amma a wasu lokutan sai ya yi tsanani, ya lalata maka gaba ɗaya wannan wunin ranan. To me yasa muke samun ciwon kai? Kuma me za mu yi ko me za ka yi ka magance shi? To ku zauna tare da ni saboda zan bayyana manyan dalilan ciwon kai da kuma hanyoyin sauƙaƙa shi da wuri. Na farko, dalilin ciwon kai, ma'ana me yake kawo ciwon kai? Ciwon kai na tashin hankali ko fargaba, wato a turance shine tension headache. Wannan shine mafi nau'in ciwon kai da yake faruwa saboda damuwa, zama da yawa a wuri ɗaya, da yawan kallon allo ko farin abu ko kuma waya ko kwamfuta. Kuma in ya same ka, za ka ji kamar ana matsa kanka ne da bandeji a gaban kanka, wato ma'ana goshi da kuma ƙeya bayan kanka, za ka ji kamar ana ɗaure maka shi da bandeji. Sai nau'i na biyu. Nau'i na biyu shine migraines. Migraine dai wato shi kuma wani nau'i ne na ciwon kai, yana da tsanani sosai. Yana faruwa ne saboda canje-canje da ke na ƙwaƙwalwa, wato canje-canje a cikin ƙwaƙwalwarka ko cikin jini in ka samu wani ɗan canji, ko kuma abinci da muke ci, ko damuwa, ko canjin hormone na iya tayar da shi. Sau da yawa yana zuwa da amai da rashin jure haske na fitila, ko ka ji amai. Sai kashi na uku, rashin ruwa a jiki, wato rashin isasshen ruwa, shan ruwa, wato dehydration headache. Rashin shan ruwa na iya jawo ciwon kai. Kana jin kamar ciwon da ke raɗaɗi, amma yana ƙaruwa idan ka motsa jikinka ko ka yi tafiya ko ka motsa kanka, za ka ji ciwon yana ƙaruwa. Na huɗu kuma shine ciwon kai wato na sinus, ma'ana sinus headache. Sinus headache yana faruwa ne idan kana da mura, tari ko kumburin sinus da ke hanci. Za ka ji ciwon kai a kusa da, ko kuma in ce ciwon kai mai matsin lamba a wajen hancinka, kumatunka da kuma goshi. Na biyar kuma, wato abubuwan rayuwa kamar lifestyle triggers, rashin bacci, tsallake abinci ko shan caffeine da yawa, ko daina shi kwatsam, kamar ka saba da shi, lokaci ɗaya sai kai quitting, ka daina shansa, yana kawo ciwon kai. Shawara ta ɗaya, wato shan ruwa. Kamar yadda na faɗa, yawancin ciwon kai yana faruwa ne da rashin shan ruwa, wato dehydration.
To tunda har ka san rashin shan ruwa yana haifar maka da ciwon kai ko yana jawo ciwon kai, to kar ka yi wasa da shan ruwa. Kana tashi da safe, samu ruwanka ko da kofi ɗaya ne, ka fara da shi. Ka ɗan jira kaɗan kafin ka ci gaba da al'amuranka na yau da kullum, yanda ruwan nan zai karɓi jikinka, zai karɓi wannan ruwan, ya san cewa eh, yanzu ya samu ruwa. Na uku shine ka samu isasshen hutu. Kar ka yi tsananta kanka da wasu abubuwa da ka san cewa za ka takura wa jikinka har ka samu ciwon kai. Ka samu cikakken hutu. Sannan wani lokaci in ciwon kan ya yi tsanani, ka samu wani abu da ake kira ko ƙanƙara ko cold pack, ka ɗan saka shi a goshinka. Ba wai ƙanƙara can ba, kamar ɗan abu mai ɗan sanyi, ka ɗan saka a goshinka. Ka ɗan jima kaɗan sai ka cire. Ko kuma ka ɗan samu ɗan warm towel haka, ka ɗan sa shi ɗan warm kaɗan, ɗan zafi madaidaici, sai ka ɗan saka shi ta bayan ƙeyarka. To wannan yana kawo sauƙi wajen tension headache, yakan ɗan sauƙaƙa ciwon kai. Sai shawara ta huɗu, wato magani. Ka iya zuwa ka sayi magani kamar irin su ibuprofen, irin su aspirin ko irin su acetaminophen. Suna taimakawa ne, amma kar ka manta da jin shawarar likitanka kafin ka sha. Ka bi umarnin likitanka yadda ya baka shi, kar ka sha shi da yawa ya zama maka illa. Shawara ta biyar, yin motsa jiki. Ka yawanta motsa jiki, kar ka zauna guri ɗaya. Yin motsa jiki yana kawo sauƙin cututtuka a jiki, wanda kullum ina yawan magana akan motsa jiki. Yakan kawo wasu sauƙin wasu ƙanana ƙananan cututtuka a jiki, kuma yana kawo lafiya ga ƙwaƙwalwa da zuciyarka ma za ka samu sauƙinta in kana yawan motsa jikinka, kana shan ruwa, kana motsa jiki. Sai shawara ta shida, wato ka kula da rayuwarka. Kada ka tsallake abincinka. Kar ka tsallake lokacin cin abinci, in yayi ka ci abincinka akan lokaci. Ka samu isasshen bacci, kuma ka rage shan caffeine da giya in kana sha. Kuma ka rage kallon waya da yawa ko kwamfuta. To, yaushe ne za ka gane a'a, wannan ciwon kan ya kai in je in ga likita? Wato ya fi ƙarfin duk wannan abubuwan da na faɗa, ya kai matsayin da za ka je ka ga likita a kansa. Yawancin ciwon kai da ke da matsala, za ka ji idan ciwon kan nan ya zo, za ka ji ya zo maka da ƙarfi, wato fiye da kima, yadda za ka ji ba za ka iya jure shi ba. Ko kuma ka ji ganinka ka samu matsalar ganinka, ba ka gani sosai. Ko ka ji hannunka ko ƙafarka ta yi maka nauyi ko tana raɗaɗi. Ko ka ji zuciyarka tana bugawa da sauri. Ko ka ji jiri mai tsanani. To wannan ka yi maza in ka ji irin wannan, ka je ka ga likita. Kar ka yi wasa da lafiyarka, ka gaggauta zuwa ka ga likita. To, wannan dai shine alamomin ciwon kai da kuma hanyoyin da za ka bi ka magance shi. Tunda har ka san cewa rashin shan ruwa na kawo ciwon kai, rashin hutu na kawo ciwon kai, zama guri ɗaya ba tare da motsi ba yana kawo ciwon kai, sa damuwa da yawa a rai yana kawo ciwon kai. Sai ka kiyaye don kamuwa da ciwon kai. In kuma ya same ka, sai ka ɗauki mataki da gaggawa da za ka samu sauƙinsa a take. To, a nan zan tsaya, ni ce taku Hajiya Fatima Idan kun samu bidiyon nan, kun ji shi cewa bidiyo ne mai amfani a rayuwarku, to kada ku manta da ku yi liking bidiyon, ku yi subscribing, sannan ku yi share don wasu masu ƙaru wanda suke fama da shi. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.